Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 58. Na ɗauka wurin kawu za ka je, shi yasa na fito don tsayar da kai. Alhassan ya furta yana dubansa. Ya shafi suma gami da rintsa idanu. Raɗaɗi yake ji idan an ambaci sunan kawun nasa azzalimi kuma maƙiyinsu, da har yau sun rasa gane kan ƙiyayyarsa. Nan na so zuwa, amma na fasa, zan jira hukuncin Dada. Daga nan ya shiga motar. Alhassan ya wa Rashid alamu da ya bi bayansa. Ba musu ya zaga gefensa ya buɗe ya shiga. Kallonsa kawai ya bai ce uffan ba. Bisa umarnin Alhassan ɗin mai gadi ya buɗe masa ƙyaure ya fice. A hanya suka ga Hajiya Zinatu janye da akwati tana tafi tana waige. Ganin motarsa ta miƙa hannu da nufin tsaye da shi, shi kuma ya ƙara mota wuta gami da jan tsaki. Don faruwar wannan lamari, tsoron Allah ya ƙara shiga zuciyar Ramlatu. Ta ƙara tsoron ɗan Adam tunda hannunsa bai ƙyale ba. Wani irin zamani ne wannan? Haka ta yi ta tunani bayan ta koma sashinta. Waya suka yi da Hajiya ta labarta mata da abin da ya faru. Salati Hajiya ta sanya gami da ƙarawa. Ba abin da ya girgiza ta sai jin sunan kawun Hussein ɗin da ya fito a magana. Addu'a ta gami da ƙara jan kunnen Ramla akan addu'a da kuma kiyaye azkar safe da yamma. Daga bisani ta kira waya Amra, wanda ba su jima sosai da isa Kano ba. Nan ma daidai hirar su kai. Wannan kaɗai zai nuna miki ba ƙaramin matsayi kike da shi a wurin mijinki ba. Sai ki zage damtse ki kwantar da hankalinsa a wannan gaba. Kin san ba ƙaramin damuwa zai shiga ba a kwanakin nan. Wannan shine zancen Amra. Daga nan kuma Rafi'a ta kira, sai maman twins, can kuma Aisha. Kowa mamakin jin abin da Hussein yi wa Hajiya Zinatu yake yi. A gefe guda kuma ana ta taya ta farin ciki don zama da Hajiya Zinatu masifa ne. Dan kanta ta gaji da waya ta ce musu cajinta ya ƙare. Miƙewa ta shiga ɗaki. Wanka ta ƙara yi, ta fito ta zauna a gaban madubi tana kallon fuskarta da ta mulmule ta ƙara yin kyau a dalilin gyaran jikin da ta sha. Ki shirya wa haɗuwarki da uwar gidana, a nan za ki gane so da kuma ƙiyayya. Ta tuna kalaman Hussein, a hankali ta ci gaba da murzama a wuri guda na fatar hannunta. Kenan yana nufin ita ɗin yake so? Ita ce a bar sansa? Abin da ya faru, zallar ƙiyayya ta gani yana nuna Zinatu, yayin da ita duk wani a wurin zai shaida yana santa. Wannan tunani ya janyo ta sinne kanta tana murmushi, murmushin da ya fito tun daga ƙasar ranta. A hankali ta ɗago kai ta dubi madubi, ba zato ta hange shi tsaye a jikin ƙofar ɗakin. Ta yi saurin kau da kai. Kasa motsi ta yi gaba ɗaya don babu halin ta miƙe sakamakon guntun towel ɗin da ke jikinta. Tunaninta matan yaushe ya tsaya a kanta. A hankali kuma ta ga ya juya ya fita bai ce uffan ba. Ta dafe ƙirji gami da sauƙi ajiyar zuciya, sannan a gaggauce ta miƙe bayan ta fesa abin da za ta fesa. Ko ba a faɗa mata ba, mijin nata yana tattare da damuwar da yake buƙatar kulawa. Ta gama gane irin ɗaukar da Hussein ya yi mata, kamar yadda ta so mu'amala da zancen soyayya da yake magana bayan aure. Riga da siket ta sa na atamfa, ta yi ɗaurin ta tsaf sannan ta fesa turare, ta fita gabanta na faɗuwa. Fatanta Allah ya sa ya huce. Ko da ta fito ana ta kiraye-kirayen sallah, har a sannan bata samu tsarki ba. Baya falon amma ya ajiye wayoyinsa da agogo. Wannan yasa ta fahimci alaula ya shiga. Da haka ita ma sai ta koma ɗaki don kunya ma take ji ya fahimci halin da take ciki. Tana jin sadda ya fice daga falon sannan ta fito. Mintuna kaɗan bayan idar da sallah sai ga Hafsat tare da Kausar. Fatima ta ruga a guje ta rungume ta, yayin da Hafsat ta ƙarasa ta ajiye kwandon abincin hannunta akan tebur. Zama suka yi aka gaisa, nan kuma aka shiga mai da zance. Ni fa Adda Amal ba wanda ya bani mamaki sama da kawu. Wallahi ban san rashin ƙaunar da yake yi wa iyayenmu har ta kai haka ba. Ai shi yasa yau ni ma na rama akan ɗansa. Ya kira ni har ya gaji ban ɗaga ba. Ƙarshe ma na aika masa da zazzafan saƙo. To biki ga Rashida ba? Ita ma fa kasa zama ta a gidan nan ta tafi gidan Adda Fati saboda kunya da kuma baƙin cikin abin da baban nasa ya aikata. Anta amarya ma wai mijin ya kira ya ce ta je can yana neman ta. To ki Hafsa ai dole, amma bana goyon bayan ki wulaƙanta Tahir tunda ba shi ya miki ba. Asali ma ke da bakin ki kin faɗi irin zafin da yake ji na yanda uban nasa yake hana su zumunci da mu. Kausar ke magana kafin ta mai da hankali ga Ramla. Kin ga shawarar da zan baki? Wallahi ki tashi sosai ki riƙe mijinki hannu biyu. Kar ki ga kin rabu da Hajiya Zinatu ki ɗauka shi kenan. Ba ita kaɗai ce maiya mai ƙwacen miji ba, musamman ma a garin nan. Mijina gashi na har yau ban gama fidda ran wata rana zai ƙaro min abokiyar zama ba, don yadda 'yan mata da zawara ke farauta su kamar nama. Suka yi dariya, Kausar ta girgiza kai tana nuna Hafsa da yatsa. Ba abin dariya ba ne, ke aikin san komai, ke za ki ba da labari ma.
Ko ƙawayenki na makaranta ma ba sai da na taka musu birki da zuwa gidana ba? Dariyar dai Hafsa ta ƙare. Ita kuwa Ramla sai ta ɗan tsunduma tunani. Wato dai bayan wani yaƙin akwai wani, amma bai kai wancan ba. Motsin buɗe ƙofarsa ne ta sa suka ja bakinsa suka yi shiru, dan ɗazun dama sun baro shi ya shiga ɓangaren Dada. Tare yake da Alhassan. Zama suka yi, Hussein na kama hannun Fatima da ta yi tsalle ta faɗa jikinsa. Da wani murmushin samun nutsuwar zuci da gangar jiki a dalilin nasiha da baki da gwaggwanninsa suka yi mishi. Ramla ta gaida Alhassan ya amsa fuska a sake. Lafiya lau a marsu, ya kwanan bakunci. Ta yi murmushi bata ce komai ba. Bayan suka wasa sun fita don ta je ta harhaɗa kaya su tafi gida. Shi ma Alhassan ɗin ba wani jimawa yayi ba. Ya dai musu ‘yar nasiha daga Ramla ɗin har gogan akan zamantakewa. Sannan ya musu sallama ya miƙe ya gaba. Shi ma Hussein ya miƙe ya dube ta, duban shauƙi da ƙauna. Ban minti kaɗan zan je in dawo. Ta gyaɗa kai, Allah ya damun da kai lafiya. Ya ɗan tsaya ya dube ta na sakanni, kamar ya yi tsokana, sai kuma kawai ya murmusa cike da jin daɗin tsokanar ya fice. Kawun Modibbo gumi kawai yake sharcewa, don labarin kuma ya riske shi daga bakin jama'a. Hakan ya sa don ya tabbatar ya umarci Anta Amarya da ta dawo. A bakinta tana kuka cike da takaicinsa, ta sanar masa duk yadda aka yi. Ta ƙara da faɗin, mecece ribarka idan ka cutar da ɗan ɗan uwanka? Abu ɗaya da wannan zuri'a ta maka da sunan laifi, ba za ka iya tunawa ba, saboda babu shi, babu dalilinsa. Ka ji tsoron Allah tun lokaci bai ƙure maka ba. Ka tuba ka je ka nemi gafararsu. Tana kaiwa na ta bar shi da uwar gidansa Hajiya Fatima, wacce ita kanta jikinta ya yi mugun sanyi. Ta san ba su ƙaunarsu saboda baƙin cikin ɗaukakar da suka samu. Amma bata taɓa tsammanin mijin nata zai aikata wani abu makamancin wannan ba. Tambayoyi ne birjik a ƙwaƙwalwarta na yadda aka yi ma ya san matar Hussein. Har ta soma tunanin ko shi ne ya haɗa auren, amma babu mai bata amsa. Mai amsa har baya hayyacinsa. Ta ƙara duban sa yadda yake ta faman sharce gumi, sai ta kula har wani hawaye yake fitarwa. Na nadama ne ko akasinsa, ba ta da masaniya. Ku har haɗa kayanku, gobe za mu koma Kano. Ta bi shi da kallo har ya shige ɗaki. Ranta ya ɓaci. Wato dai ba shi da niyyar aikata abin da Anta Amarya ta ce. Ta girgiza kai, dan ba ta jin za ta iya ɗara ko nan da can ba tare da ta nemi gafarar Dada da yaranta ba na irin ƙiyayyar da suka musu, kuma ta tara yaranta su ma su nema. Misalin ƙarfe 10 na dare ya shigo gidan. A lokacin har Ramla ta gaji da jiransa ga yunwa. ‘Yan Maiduguri sun shigo sun mata sallama kasancewar da asuba za su tafi. Ta sha nasiha sosai sannan suka bar sashinta. Ta ƙarasa ta nufe shi da zimmar karɓar ledojin hannunsa. Hannunsa ya haɗu wuri guda, ta ji wani yar. Da sauri ta janye ta yi gaba zuwa cikin falon, ta ajiye a kan tebur. Shi kuwa ɗakinsa ya shige. Har ta kammala jera kayan abincin da ruwa bai fito ba. Can kuma ba jimawa sai gashi nan. Daga shi sai jallabiya maroon. Ko ba faɗa ba ta san wanka yi, dan ƙamshi kawai ke tashi a jikinsa. Kawai da kanta tai tana mamakin kunyarsa da take ji. Ta yarda dai maza ma suna suka tara, don Hussein wani kwarjini yake mata. Tana zuba abincin, amma a jikinta take jin ya cika ta da ido yana kallonta. Gaba ɗaya sai ta rasa sukuni. Ta saci kallonta, ita ɗin kuwa yake kallo babu ko ƙaƙƙautawa. Ta gama zuba mishi ta ajiye a gabansa. Tana shirin zuba nata ya damƙe hannunta. Kallonsa ta yi, sai ya sakar mata murmushi. Wannan ya min yawa, zo mu ci tare. Ya faɗi yana matso da kujera dab da shi. Sit, ya faɗi a hankali yana duban ta ƙasa-ƙasa. Ba musu ta zagayo ta zauna. Ganin jikinsu na goga juna ne yasa ta yi yunƙurin ja baya, amma sai ya sa hannu da sauri ya sakalo ƙugunta. Why? Ya furta kamar mai raɗa a saitin kunnenta. Ta yi ƙasa da kai ba tare da ta ce uffan ba. Ganin haka ya sake ta yi soma cin abinci yana haɗa da sa mata a baki. Ramla dai ta ga ta kanta. Duk wannan yunƙurin alwashin da ta ci sai ta neme su ta rasa. Ita har wata shaka-shaka sama ta ji tana yi. Bayan sun ci abinci ya bata umarnin ta ɗauko ledojin da ya shigo da su. Ta buɗe, kaza ce sai lemuka. Ya ja plate ya aje, nan ta buɗe kazar ta zuba. Lemukan kuwa ta kai firij don akwai wani a ajiye. Ko da ta da nan ma ya dage sai dai ya bata. Ta gaji da wannan abin, don haka ta ɗan yi kicin kicin da fuska. Ya yi murmushi. Oh, ashe fa kin ce ba zaman da kika shirya yi da ni ba kenan ko? Sorry. Ta ɗan harare shi da wasa, ya shafi fuskar. Komai kika yi kyau yake min. Haka suka ƙarasa ci yana ta janta da hira. Falon ya koma ya zauna bayan ya wanke hannu ya kuma rage hasken fitilu. Ta kammala gyara wurin. Sauran abincin ta sa a firij. Niyyarta ta shige ɗaki ta kwanta, amma kaifin idanunsa ya hana ta aikata hakan, dole ta dawo ta zauna. Hankalinta ya rabu biyu, tana kallon talabijin yayin da Hussein ke aikin kallonta. Ta gaji ta juyo fuska tana nuna alamun gajiya. Me na yi don Allah?
Yadda ta maraice sai ta sa ya yar dariya. Hannu ya miƙa mata. Dan hararsa ta yi. Gulma ce fa bana so hat. Ta basar. Wace gulma kuma? Hannunta ya kamo ya murza cikin nasa. Har yanzu biki tabbatar da babu ƙiyayya a tsakanina da ke ba? To a tunaninki tun ma farko don me na aure ki? Ta rasa amsa bashi. Ita dai gani take kawai rainin hankali ne yasa ya aure ta. Yanzu ko ya gama wanke kansa. Tunanin me kike ne? Na shayar da ke mamaki ko? Ni yanzu damuwa ta kamar ma ke ce ba kya so na. Ta kalle shi, ya wani ya matsa fuska shi a dole damuwa. A nan ta ya kai kan fuskarsa. Ta lamshe idanu sadda ya shafa tun daga sumarsa har ya gangaro saman hancinsa. Yana tafiyar da hannun nata tana jin wani irin zum a gangar jikinta. Hannunta take ƙoƙarin ɗaukewa, amma ba ta da wannan kuzarin. Tana ji ya mai da yatsunta bakinsa, ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana sumbata. Faɗa min, me yasa ba kya sona? Tsakani da Allah na san muna da kyau. Haka Allah ya halicce mu kuma mun gode masa. Ba fa yaban kai ba. Ta maze, ta yi gyaran murya kafin ta amsa. Ka ɗauka kyau ne ke sawa a so mutum? Ya shafi sumar kansa yana murmushi da dubanta, idanun alamshe kamar mai gyangyaɗi. Kin ɗauka ban san rashin ra'ayin hakan ne bambanta ki da sauran matan da ke so na ba? Baki buɗe take kallonsa, don ita mamaki ma yake bata. Ya yi ‘yar dariya, ya gyara zama sosai ya fuskanci talabijin, sannan ya matso gare ta sosai. Daga yanayin nutsuwarsa, ta fahimci ko me yake shirin gaya mata mai ma'ana ne. A rayuwata, karki mamakin cewa ban taɓa soyayya ba. Ban yi ba, tun ma kafin zuwan Zinat, balle a bayanta. Ta dube shi, dama idanunsa na kanta. Sai ya murmushi, ya riƙo hannunta ya damƙe cikin nasa, yana murza a hankali. Kafin ya ɗora da sadda Allah ya so mu haɗa ni da ke. Mun haɗu ne lokacin da bana cikin nutsuwata, sakamakon ɓacin ran wata hatsaniya da muka yi da Zinat. Ban ji komai a kanki ba, sai sadda na ƙara cin karo da ke a ma'aikatar revenue da muka je tax payment. A hankali a hankali haɗuwar mu takan zo akai akai. Tun bana ɗauka ki da wani muhimmanci, har ban sanya aka yi na soma kula da lamuran ki ba. Na soma jinki kamar wata 'yar uwata. Baki ƙara burge ni ba sai haɗuwar mu a ANZ da kika nuna duniya da ma Zinat akwai soyayya a tsakaninmu. Duk a matan da suke bibiya ta da sunan su, babu wacce ta taɓa raina Zinat hankali kamar ke. Suka yi murmushin tuna ranar kafin ya ɗora. Dan daga wannan rana, na ji ina son kusancin mu ya fi haka. Na dinga hasashen da a ce gaskiya ne muna soyayya ya kenan. Wani yunƙuri Zinat za ta yi? Duba da cewar a sannan ina ɗan shakkata, hakan bai hana ni tunanin ki ba. Dangantaka ku da Hisham ya ƙara ƙarfin shakuwar mu. Da tafiya ta yi tafiya, na fahimci ba wai kawai burge ni kike ba, ƙaunar ki nake da gaske. Akwai ranar da na ji Zinatu na waya da ciyaman tana ƙyaƙyata dariyar mugunta. Magana ki suke yi, akan ya ci gaba da yin duk yadda zai yi aure ki. Za ta ba shi kyauta ta musamman idan hakan ta kasance. A lokacin har jaddada masa take akan ya dinga amfani da masu gidan rana. Sai kuma ga Hisham ya zo min da batun aurenki da ciyaman. Bayan tsananin kishi da na ji yana neman zautar da ni, sai na dinga ayyana a zuciyata ashe da gaske ƙarfin dukiya na saurin rinjayar zukata. Ban yi zaton kina daga cikin kwaɗayayyun mata ba. Sai dai gashi nan lokaci guda kin bani mamaki. Daga lokacin kuma tunanina ya sauya a kanki. Ja haka Ramla ta buɗe baki za ta yi magana, ya saurin dakatar da ita ta hanyar ɗora yatsansa a bakinta. Murya a tausashe ce, yi shiru please. Labari fa nake baki, ki bari na kai ƙarshe. Ta gyaɗa kai, sai dai tuni idanunta sun cicciko. Ta kasa kunne tana sauraron sa. Baki ba zai iya misalta miki ɗimbin damuwa da zancen aurenki da mutumin nan ta jefa ni ba. Na rasa walwala. Dan ke kaɗai nake ganin zaki iya maye min gurbin ƴan uwana da ban san su ba. Ina da su ko ba ni da su, ba zan tuna ba. Sai gashi na lokaci guda wani can zai rushe min haka. A sannan har kwanciya ne a asibiti. Haka tabbatar da cewa damuwa ce, na rage tunani. Bayan na farfaɗo na kasa samun sukuni da walwala. Ban yi ƙasa a gwiwa ba sai da na nemi gidan Baba Dakta. Na je a matsayin maneman aurenki. Da mamaki ta tsira masa idanu baki a sake. Hawayen da take dannewa tun ɗazu suka zubo. Ya murmushi gami da sa yatsa ya share mata. Karki mamakin ta yadda aka yi na san Baba Dakta. A hirarrakin da mukan yi da Hisham, yakan sanya shi a ciki, dan ya ce min ma a wurin sai soma neman auren Aisha kafin ya sada shi da kawunanku. Yadda na fahimta, banda ma makwabci kuma amini ga mahaifinku, kun ɗauke shi kamar mahaifi. Kuna girmama shi sosai kamar yadda yake kula da ku. So ɗaya na taɓa wa Hisham rakiya gidansa a wata ziyarar gaisuwar Juma'a da ya. Yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa nake ganin girman Hisham. Mutum ne mai son sada zumunci musamman ranakun Juma'a. Wata ran yakan ɗauke ni mu je tare, wata ran kuwa shi da matarsa suke zuwa. Wasu lokutan kuma uzuri kan hana ni zuwa. Ko Hisham bai san na je gidan Baba Dakta ba.
Ya sa aka kai ni falon saukar baƙi, daga bisani ya fito muka gaisa. Na yi mamaki sosai da ya shaida ni alhalin sau ɗaya muka ga juna. Bayan mun gaisa sai na rasa ta inda zan fara. Ƙarshe ya dube ni da kyau, ya ce na saki jiki da shi, na ɗauke shi kamar uba. Kan na shakkar komai, na faɗa masa me ke tafa da ni. Wannan ya sa nan take na ji ƙaunar mutumin nan. Zuciyata ta samu nutsuwa, na fayyace masa cewa na zo neman aurenki ne. Ya gama sauraro na, a ƙarshe har ya min tambayar ko dama muna soyayya da sauransu. Duka na bashi labarin gaskiya yanayin alaƙata da ke. A ƙarshe ya min ‘yan nasiha game da haƙuri da kuma fawwala wa Ubangiji komai. Ya sanar min cewa an riga da an yi miki miji, dan magana yanzu ma ta je wajen kawunnanki, kuma sun karɓi mijin naki da hannu bibbiyu. Ya bani haƙuri, ya kuma ce na ci gaba da addu'a, duk abin da Allah ya yi, na sa a raina shine mafi alkhairi. Ba haka na so ba, amma na ji sauƙi daga raɗaɗin da na ji na cewar an miki miji da farko. Dan Baba Dakta mutum ne wanda ya iya kalamai masu nutsar da zuciya da ƙwaƙwalwa. A nan ne na nemi alfarma a wajensa kan yadda muka yi magana ya zama a tsakanin ni da shi kawai. Ya yi murmushi ya nuna min kar na samu damuwa. Ramla kallon Hussein kawai take, saboda ƙaunarsa na ƙara samun matsuguni a ƙwaƙwalwarta da ma dukkanin wasu sassa na jikinta. Shi ma idanun ya ƙura mata na sakanni kafin a hankali ya sauke ajiyar zuciya. Ya ɗan murza hannunta ya ɗora da faɗin, Ramla, na ci wuya a 'yan tsakanin nan. Daga lokacin da na gane ina matuƙar son ki, har zuwa sanda ake rikice-rikicen aurenki da ciyaman. Ban ƙara samun walwala ba, komai kika ga ina miki, walau na farin ciki ko akasinsa, kawai yi nake. Idan na yi tunanin zan rasa ki, sai na ji hatta ke ɗin ma haushinki nake ji. Babban dalilin da ya sa na kasa faɗa miki a lokacin, ban gama haƙiƙan cewa kina so na ɗin ba ne, ko kuwa dai kawai tausayi na kike. Sannan ni mutum ne mai burin duk matar da nake so, na nuna mata son a aikace. Ya fi armashi akan mu tsaya muna ta mai da martanin kalamai ta waya ko a zahiri. Ke yanzu abin ma bai fi burge ki ba? Ta sunkuya da kai tana murmushi, ya ɗora zancen. Kin san wani abu? Na yi mamaki iyaka da na ji labarin ke ce sila haɗuwata da ɗan uwana. Mamaki bai ƙara kashe ni ba, sai da na ji labarin da a sanadiyya ta aka harbe ki. Sosai abin fa ya taɓa ni, ya dakar min zuciya. Wannan ne sa na ƙara ƙullatar Zinat. A lokacin kuma na ƙara ji a jikina, babu wani abu da zan iya saka duk wata sadaukarwa da kika yi a gare ni, face na maida ki ƙarshen iko na kuma mallaki na. A bakin Hisham na soma jin labarin duk wani faɗi tashi da kika yi kafin aurenki da Hilal, har ma bayan aurenki da Aliyu. Kin san me? Sai na tsinci kaina da wani mugun farin ciki, tausayi da ma soyayya ki a zuciyata. Amma ban nuna Hisham ba, hasali ma haushi na dinga bashi, har ya fushi. Ni ko na haye motata na wuce, na yi miki siyayya na dawo. Bana duba Ramla, amma a lokacin haka kawai na dinga ji a raina da yadda Allah zaki zama mallaki na. Musamman da Hisham ya bani tabbacin ba kya son ciyaman, kuma Hajiya ma ba son sa take ba. Abin dai daga kawunanki ne. Wannan ne yasa ni cikin annashuwa. Kin ga wancan auren naki? Ke kika yi kiɗanki da rawarki. Wannan karan ko tunda har ƴan uwanki ma ba sa son ciyaman, to fa abin zai zo da sauƙi. Na ci gaba da addu'a da miƙa Ubangiji kukana har zuwa lokacin da na ji labarin fasa aurenki da ciyaman. Sai kuma ga wani wai baban Hanif yana neman min shiga sauri. Sai dai ban sha wahala da shi ba, saboda takanas Babu Dakta ya neme ni ta waya lokacin muna Adamawa. Ya ce idan har da gaske nake, to shi kam hankalinsa ya fi nutsuwa da ni. Bai kuma tunkare ni ba, sai da ya ji ta bakin hajiyarmu. Bai faɗa min dalilin da ya sa aka bar maganar baban Hanif ba. Ya dai bani damar na turo magabatana, tunda har kin bar masa wuƙa da nama. To shi kuma ya zaɓa miki ni a matsayin mijin aure. Na ji daɗin lamarin sosai, a nan ne muka yi shawara da iyayena. Ba ɓata lokaci muka taho Kano tare da ɗan uwana da kawu Adamu. Aka shige gaba aka yi duk abin da ya dace. Kin ji duk abin da ya faru. Ta gyaɗa kai tana murmushi, ya saki hannunta ya miƙe. Kayan kallon ya shiga kashewa, kafin ta ga ya soma rage fitilun falon, bayan ya tabbatar ƙofar falon a rufe take gam. Ganin haka sai ta miƙe ta taya shi rufe ƙofar fita ta kicin, da kuma kashe fitilun da rufe ƙofar kicin ɗin gaba ɗaya. Ko da ta jiyo sai suka ci karo, ya yi saurin riƙo ta. Goshinsa a ɗauri guda, kowannensu na mai da numfashi. Za ta zame ya saurin riƙe ta da kyau. A hankali kuma ya ja baya. Ban gama baki labarin ba, ki yi shirin kwanciya ki zo, ina jiran ki. Daga haka ya gaba, tana kallo ya buɗe ƙofar ɗakin shi ya shiga. Ta sauke ajiyar zuciya, bata daina murmushi ba, kamar yadda bata gaji da jin wannan daddaɗan labarin da yake bata ba. Ta tuna kawo Bello da ya ce dama Hussein ɗin ya taɓa neman auren ta wurin Baba Dakta, bai samu ba, sai a wannan karan. Da wannan tunanin cike da wata irin kasala ta ƙarasa ɗakinta. Sai da ta ƙara yin wanka, dan ƙamshin da ta ji Hussein yana yi, sai ta ji ita kamar mawari take. Loko da saƙo duka sai da ta bi ta wanke.
Kafin kuma ta fito ta goge jiki, ta shiga mulka turarurruka masu ƙamshi kala-kala. A ƙarshe ta fito ta doguwar riga mai hawa farare ƙal ta sa. Ta ɗora hula da ta rufe mata gashinta. Duban kanta take a madubi. Rigar ta cike da kaɗan ta wuce gwiwarta, sai top ɗin da ta ƙetare zuwa ƙorinta. Girgiza kai ta yi, a haka ma kwarjini Hussein yake mata, ina ga kuma gata a gabansa haka. Da saurinta ta ƙara sawa drop ta fiddo zani. Ido ta fiddo waje, ƙirjinta ya harba, jan hannunsa ya zagaye ƙugunta. Kin yi kyau, shi ne kike ƙoƙarin rufe min abin da Allah ya halitta min na gani? Ta lamshe idanu, kunya sosai take ji. Ta kasa kataɓus. Juyo da ita ya suka fuskanci juna, har lokacin ta kasa buɗe idanun. Kallon fuskar ta kawai yake yana jin wani irin sanyi a zuciyarsa. A ƙasa ransa ko ban da hamdala ba abin da yake wa Ubangijinsa. Jin shirin ya yawa ne sa ta buɗe idanunta ta dube shi. Ganin idanun nasa har a sannan a kanta, ya sa ta yi azama ja da baya, ta cire jikinta daga nashi. Ki yi alaula. Ya juya ya koma ɗakinsa. Ta sauke ajiyar zuciya. Hussein zai kashe ta da kala-kala soyayyarsa. Jikinta ya sanyi da ta tana ba ta da sallah. Daga yanayin Hussein ba sauƙi, sai kawai ta ji ya ba ta tausayi. Ta kashe fitilun ta rufe ƙofa. Tana tafi tana tana aurenta da Aliyu. Ranar da aka kawo ta san ba ta da walwala ko misƙala zarratin. Wannan karan kan Allah kaɗai ya san yadda take jin zuciyarta, musamman idan ta tuna ‘yan uwanta da ma abokan arziki duk suna son aurenta da Hussein. Wannan ma abin ta gode wa Allah ne. Fatanta Allah ya ba su zaman lafiya da iyali na gari. To amin Ramlatu, mu ma muna taya ki addu'ar Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayi ba, ya kaɗe muku dukkanin fitina da sharri. Su Malam Hussaini manya, wai shi baya nuna mace soyayya sai sun yi aure. Anya, abokan hira, mu nawa muka ƙalubalanci haka? Mata nawa ne za su iya haƙuri da wannan, wai sai bayan aure namiji ya nuna soyayya? To, ba na zaton muna da yawa ko? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.